Je Google ka tafa Owodaily kamar haka, sai ka taɓa shi, zai kawo ka pejinsa na farko.
Kamar yadda aka gani, wannan shine a pejin farko na Owodaily. Gashi nan ana mana bayani: "Make money working from home on African fastest growing digital and affiliate network." So kaga hanya ce mafi sauƙi da za ka iya aiki daga gida. So, to me kake buƙata? Abin da kake da buƙata shine email address ɗinka da account number wanda za a iya sa maka 'yan kuɗaɗenka a ciki. Da farko dai ana buƙatar ka yi registration. Ya ake yin registration ɗin? Shine za ka shiga become a member. Idan ka shiga become a member, za ka yi ƙasa ka rubuta cikakken sunanka. Sai ka ƙirƙiri username, ka haɗa ka saka shi a nan wajen. Username zai iya zamantowa sunanka ne ka taƙaita shi. Misali sunanka Suleiman, a username ka ce Sule. Sai email address. Email address a nan wajen ana buƙatar ka saka Gmail ɗinka, ya fi muhimmanci. Sai ka ƙirƙiri password, sai ka saka shi a nan wajen. Sai ka sa phone number ɗinka ita ma a nan wajen. Sai ka zaɓi kasancewarka ɗa namiji ko kuwa mace. Sai ka zo ka zaɓi ƙasarka ta gado. Sai ka saka kwanan haihuwarka. Sai ka saka state ɗin da kake, misali kamar Abuja, Kano ko Lagos. Sai ka zo ka saka sunan bankinka da kake amfani da shi. Sai ka saka sunan account ɗinka na wannan banki. Sai ka saka number account ɗinka. Sai ka danna agree, ma'ana ka amince da dukkan terms and condition na wannan kamfani ko kuma platform. Da ka gama yin haka, sai ka yi sending, wato submit and complete registration. To bayan ka danna submit and complete registration, zai kawo ka wani ɓangare da za ka ci gaba da cikewa. Saboda na riga na creating ɗin account, ba na so na dawo baya. Amma abu ne mai sauƙi. Ka ci gaba da cikewa a inda za a buƙaci ka zaɓi ɗaya daga cikin tsarukan Owodaily guda biyu. Ko dai ka zaɓi tsari na farko wanda yana buƙatar 'yan kuɗaɗe kafin ka yi rajista. Ba masu yawa ba ne. Sai tsari na biyu wanda shine babban tsari na Owodaily. Shi kam yana ɗan buƙatar 'yan canji masu nauyi. Shi tsari na farko zai baka damar ka yi dukkan ayyukan da mutane suke da buƙatar a aiwatar musu. Zai baka wannan damar. Shi kuwa tsari na biyu, tsari ne babban tsari wanda yana buƙatar ka kasance kana da wani ilimi na affiliate marketing. Wannan shi ma wani ilimi ne mai zaman kansa. Amma idan ka san shi, to tabbas samun nasararka a cikin wannan platform yana da girma. To, abu na biyu wanda za mu je shine zan shiga cikin account ɗina, wato zan yi login. Na yi login. Zan sa credentials ɗina, already ina da su dama. Login. Bayan ka samu nasarar yin login, Abu na uku shine ayyukan da za ka iya yi a Odaily. Ga aiki na farko, wato job. Me ake buƙata da ka yi shine subscribe to the YouTube channel. Ga shi nan ₦10 za a baka duk subscription ɗin da ka yi na wannan YouTube channel ɗin. Abin da suke da buƙata mutum 3,620. A wani tsarin kuma na wani aikin, shi kuma abin da ake buƙatar ka da shi shine ka yi downloading wani app da ake ce masa Kuda app. Shi Kuda app wani app ne da ake yin amfani da shi wajen aiwatar da transactions na kuɗaɗe. To idan ka yi downloading ɗin wannan app ɗin, ka yi register da shi, to za a baka ₦360. Shi ma nan, shi ma irinsa ne. Shi kuma wannan ana buƙatar ka je YouTube channel, ka yi like, ka yi comment and subscribe. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin irin ayyukan da za ka tarar a cikin wannan platform, wato na Odaily. Amma ba a nan ayyukan suka tsaya ba. Idan tsarinka babban tsari ne, wato tsari na biyu wanda ka biya kuɗaɗe masu nauyi, to shi ne wanda ake kira affiliate marketing. Ga shi nan, shi kam za ka ga kuɗaɗensa 2,000 zuwa abin da ya sama har 500,000 ana iya yin aiki a wannan ɓangare. To ya danganta da abin da mutum ya zaɓa. Abu na gaba, yadda za ka gudanar da wannan aikin. Wato shi ne abu na uku. Za mu zaɓi ɗaya daga cikin ayyukan nan mu gwada yadda za a yi shi. Aiki mafi sauƙi shine kamar irin wannan. Za ka danna apply, ma'ana ka yarda za ka aiwatar da wannan aikin. Idan ka danna apply, zai kawo ka inda za ka ga job instructions. Yana da muhimmanci ka karanta wannan saƙon da za a baka a ƙasa sosai ka kuma fahimce shi. Amma dai a headline ɗin an ce like, comment and subscribe. To sai ka zo ƙasa ka taho ka ga menene job instructions, abubuwan da ake buƙatar ka yi. Search for studio Witness Comedy. Wato Witness Comedy shine sunan studio ɗin da za ka yi searching a YouTube. Sai ka yi subscribing, abu na farko kenan. Abu na biyu, ka yi turn on your notification bell. Abu na uku, like the latest video. Abu na huɗu, ka yi commenting a cikin wannan video ɗin. Kaga kenan za ka yi abubuwa guda huɗu. Subscribe, ka kunna bell domin idan an sun sa sabon video ka gani, ka yi liking, sannan ka yi commenting ko cewa ka yi good job, to kai ma ka yi commenting. Sai abu na gaba kafin mu shiga mu fara yin aikin, abin da suke so su tabbatar da cewar ka yi wannan aikin shine ka sauke YouTube username ɗinka, wato sunanka. Kamar ni nawa zan sa Malam Android kenan. Sannan sai ka yi screenshot inda ka yi subscribing ɗin, sannan sai ka yi screenshot inda ka yi notification bell, sannan sai ka yi screenshot inda ka danna like, sannan sai ka yi screenshot a inda ka yi comment. Kaga za ka ba da proof guda biyar kenan. Da zarar ka yi haka, to ga wajen da za a sauke duka wannan ayyukan. To mu koma baya inda za mu je mu yi aikin, sai mu danna start job. Kaga straight ya kawo ka YouTube channel ɗinsu. To abu na farko aka ce mu danna subscribe. To mun danna subscribe. Aka ce mu danna bell, abu na biyu kenan. Mun danna masu bell gaba ɗaya ma mun sa all. Sannan abu na uku aka ce mu liking video. To a nan ba za mu iya liking video ba har sai mun kunna video ɗin. To amma tunda mun yi abu guda biyu, sai mu danna a screenshot, sai mu ɗau wannan wajen aikin na farko kenan. Mun ɗan yi shortcut kenan.
Yauwa, to mun ɗauki screenshot. To sai ka zo sai ka danna bidiyo guda ɗaya. Ga ta nan ta sama. To ga bidiyo ta fara aiki. Sai ka tsaida ita. Baka da lokacin kallonta. Sai ka danna like, abin da aka ce maka kenan. Yauwa, kaga like ya shiga. Tunda like ya shiga, sai ka danna screenshot. Mun yi screenshot na like ɗinmu. Sai mu je mu yi kuma commenting. Sai ka shiga ɓangaren comment. Ka gani? Kai ne za ka gan ka a sama. Sai ka rubuta abin da za ka rubuta. Ce "Funny indeed." Shikenan, sai ka danna send. Kaga ya fito? To shikenan, shi ma sai ka ɗau screenshot. To ka gama ayyukan da ake da buƙata a nan wajen. Sai ka koma cikin Owodaily. Ga dai instruction ɗin nan. Username ɗinka za mu rubuta. Screenshot na subscription mun yi, na notification bell mun yi, mun yi na screenshot of like shi ma mun yi, shi ma na comment mun yi. To sai mu zo nan wajen. Nan wajen sai ka rubuta sunan channel ɗinka. Misali, Malam Android. Yauwa. To idan ka yi haka, sai ka shiga nan inda aka ce choose files. Sai ka shiga files ɗinka. Sai ka nemo wa'innan screenshot ɗin da ka yi. Akwai wannan, akwai wannan. Su ne screenshot ɗin da muka yi. Sai ka danna select. To ka gansu sun zo nan an sa three files. Okay? Idan kuma kana so su fito vividly, sai ka zo ka shiga wannan dot ɗin guda uku. Sai ka danna hotunan da ka yi, wato screenshot kenan, ga inda za ka sa insert image. Yauwa. To ka ga ga na farko nan, ga na biyu, ga na uku. Sai ka ce done. Za su faɗo cikin nan wajen. Ka gani? Ga inda muka yi commenting, "Funny indeed." Ga inda muka yi liking, ga inda muka yi subscribing, sannan muka danna bell. Mun gama aikinmu, mun ci 20 ɗinmu kenan. Sai ka zo can ƙasa sai ka danna submit proof. Yauwa. To idan ya yi daidai, za ka ga an rubuto job submission successful. Shikenan, ka gama aikinka. Idan an ji daɗin wannan shirin namu, sai a danna mana mu ma subscribe button. Mu ma babu ko kwabo da za mu baka, kuma babu ko kwabon ka kai ma da za a ɗauka domin kyauta ne.
Domin tallafawa wannan channel ɗin, ka garzaya zuwa description ɗinmu, sai ka taɓa link ɗin Owodaily ka yi amfani da shi. Ba kamar yadda muka bayar a baya ba, ta yadda za ka danna a Google. Yin haka ta hanyar link ɗinmu zai ba mu dama domin tallafawa wannan channel ɗin su dinga, a dinga kawo muku abubuwan da suka kamata kamar irin waɗannan. Mun gode.